Barkanmu dai jama'a, sannunmu da dawowa cikin sabon shirin namu na labaran duniya, mai karantawa Ɗakin Dariya. A yau ne za mu ji shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaron ƙasar su kuɓutar da sauran ɗaliban mata na jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara da masu garkuwa da mutane suka sace. A yau ne za mu ji cewa an ceto shida daga cikin ɗaliban jami'ar tarayya da ke Gusau waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a daren Juma'a. Sai dai har yanzu ba mu tabbatar kan yawan ɗaliban da maharan suka sace ba. 'Yan bindigar waɗanda suka isa unguwar Sabon Gida da tsakar dare sun rinƙa harbe-harbe kafin su yi awon gaba da ɗaliban. Jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar Umar Usman ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai bai bayyana adadin ɗaliban da aka yi garkuwar da su ba. Zamfara na ɗaya daga cikin jihohi da suka fi jigata daga ayyukan 'yan bindiga masu fashi da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Ko a cikin watannin Fabrairu shekara ta 2021, 'yan bindigar sun shiga makarantar sakandare ta GGSS Jangebe a jihar, inda suka sace ɗalibai mata 317. Hakanan ma ba a bayan nan 'yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyukan jihar inda suka kashe mutane da dama tare da sace 'yan mata fiye da 30 a ƙaramar hukumar Maradun. Maharan sun afka ƙauyukan Sangida da Jambako da Rana Tsaka inda suka kashe mutum sama da 20 a Sakkiɗa tare da jikkata ƙarin wasu. Ita dai gwamnatin jihar ƙarƙashin Gwamna Dauda Lawal ta ce tana ɗaukar duk matakan da suka dace wajen shawo kan al'amarin, sai dai ta sha alwashin cewa ba za a taɓa yin sulhu da 'yan bindigar ba. A baya dai gwamnatoci da suka gabata a jihar sun ɗauki matakai daban-daban, ciki har da na yarjejeniya da 'yan bindigar, sai dai har yanzu matsalar ta ci tura. Mun ji hayaniyar da mutane da harbe-harben bindiga. Wani ɗalibin jam'iyyar ta FUG ya shaida wa BBC cewa tun farkon dare ne suka ji harbin bindiga, sai dai ba a jima ba abin ya lafa, inda daga baya kuma ƙarar bindigar ta sake tayar da su daga bacci. Ya ce a lokacin sai muka tashi muka rinƙa kulle tagogi da ƙofofi saboda tsorata. Ya ƙara da cewa bayan haka ne sai suka rinƙa jin hayaniyar mutane, watakila shi ne lokacin da suka tafi da 'yan matan, in ji shi. Sai dai ya ce ba su sami ganin abubuwan da ke wakana ba saboda duhun dare. Amma a cewarsa yawan bayan wani lokaci sun ga kwambar motocin sojoji ta zo unguwar inda aka ci gaba da jin ƙarar bindigu. Ɗalibai da malamai sun ƙaurace. Waɗansu da Ɗakin Dariya ta tattauna da su waɗanda suka samu shiga harabar jami'ar da ke Gusau sun ce abubuwa sun tsaya cak gaba ɗaya. Ɗalibai da malamai sun ƙaurace. Waɗansu da Ɗakin Dariya ta tattauna da su waɗanda suka samu shiga harabar jami'ar da ke Gusau sun ce abubuwa sun tsaya cak. Gaba ɗaya za a iya cewa duk wanda ke cikin jami'ar sun taru wuri ɗaya, babu wanda ke son ya je wani wuri, kuma ma babu mutane sosai. Mutane kaɗan ne, in ji ɗaya daga cikin waɗanda Ɗakin Dariya ta zanta da su. Ya ce ba alama labarin harin 'yan bindigar ne ya sanya dama daga cikin ɗaliban da kuma malamai suka ƙi shiga jami'ar da safiyar Juma'a. Ya bayyana cewa ko a lokacin da ya shiga ginin ofisoshin gudanarwa na jami'ar, yawancinsu suna a kulle kuma babu hada-hada ko gilmawar mutane kamar yadda aka saba.
Bugu da ƙari, an soke wasu daga cikin darussan da suka kamata a ce sun gudana da safiyar Juma'a. Muna da lectures da safe, amma duk da ba a yi ba, inji ɗaya daga cikin waɗanda suka tattauna da Ɗakin Dariya. Duk da dai ba mu tsaurara matakan tsaro da aka ɗauka duk da dai babu tsatstsauran matakan tsaro da aka ɗauka, amma da alamun akwai ƙarin jami'an tsaro da ke sintiri a kusa da jami'ar. Waɗanda suka samu shiga harabar sun bayyana cewa sai da jami'an tsaro suka tantance kafin a ba su izini, kasancewar akwai jami'an tsaro da suka yi tunga a bakin ƙofar shiga jami'ar. Gwamnan jihar Zamfara ya tabbatar ma da mutane cewa babu ba su babu sulhu da 'yan fashi a Zamfara. Gwamnan na Zamfara ya tabbatar ma da mutane cewa babu su babu sulhu da 'yan fashi a Zamfara. Wasu daga cikin 'yan majalisar jihar Zamfara sun ce babu dalili da zai sa su yi sulhu da 'yan fashi a jihar Zamfara. Cikin wata tattaunawa da Ɗakin Dariya ta yi, Honorable Hamisu A. Faru ya wakiltar mazaɓar Bukkuyum ta Kudu a majalisar dokokin jihar ya ce babu yadda za a yi sulhu da mutumin da bai san Allah ba. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan da 'yan bindigar suka kori mazauna wani ƙauye gaba ɗayansu a cikin ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ke wakiltar Kana, sun mayar da shi sansaninsu. Ɗan majalisar ya ce gwamnan jihar ya fito ya ƙalubalanci duk wani mai neman a yi sulhu da 'yan fashin, wanda hakan ne ya ƙara masu ƙarfin gwiwa a wannan tafiyar. Ya ce akwai firgici a halin da ake ciki a jihar yanzu domin ɓarayin sun tsallaka titin